Gari na sarauniya da ta yi shuhura, sarakuna cikinsu ba ta da tsara. Gasa ta mawaka ita ta shirya, gwarzon shekara suke soshiya. Haɗarin dazuka akwai sha hanya, burina na shugabanci wilaya. Maras har Malika Ilham kujiya, tafiya ta da ni da ku ba gajiya. Zafi na sahara bai samu tsaya, garuwa iska ba ya samu mujuya. Ku kaɗai ne abokanai na kujiya, ku sani na faɗa da babbar murya. Ko an so raba mu ba ma rabuwa, wanda ya yi hakan zai zama sanwa. Tafiya zamiyo muna bin sawa, na mawaka waɗanda ke sankawa. Mata ulhayat akwai shashin du, in kai nasara ka samo mudu. A rashin nasara ka gana aradu, za ka yi wahala da kwanan huɗu. Ra'ayina da ni abokan tafiya, mu ziyarta domin cikar soyayya. Mai tafiya, mai tafiya, mai tafiya.
To, Jarme, yanzu ƙarshen tuka tikitik. Kin ga gobe sarkin riga ya gama yanke shawara, gobe za a yi shaɗin nan. Amma tsoro na ɗaya, baƙon nan ɗan birni bai san al'adarmu ba.
Ai kawu, kafin baffana ya tafi birni ya bani wani saƙo, ya ce in ba wa baƙo ɗan birni.
Wani saƙo ya baki yanzu?
A'a, laya ne ya bani ya ce in ba wa baƙo.
Ya yi kyau. Ni ma yanzu ai ina da wata gudunmawa da zan baki, ga wannan, ki haɗa ki ƙara ki bashi. In Allah da. Amma yanzu ga ɗan uwanki Hadi, ku tashi ku je inda aka rufe baƙo ɗan birni. Ki bashi wannan laya. Kai kuma Hadi, baƙo ɗan birni bai san al'adar mu ta Fulani ba. Saboda haka sai ka karanta mai inda abubuwan suke tafiya. Ku tashi ku.
Baƙo.
Wa alaikum salam. A'a, ku ne? Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ya.
Sannu baƙo ɗan birni.
Yauwa Jarmi.
Duk ta dalilina ka shiga wannan hali.
A'a, ba wannan karki damu, wannan ai ba komai ba ne. Akan dai abin da kika gaya min, ai ni wannan ba komai ba ne in Allah ya so ya yarda.
Ni ko baƙo ɗan birni, ya sunanka?
Sai yau ma kika ga damar tambaya? Gaskiya ne. To suna na Kamal.
Allah sarki Kamal. Ya Allah, kana kallon wannan bawa naka. Allah ka bashi nasara akan Magaji.
Na gode. Kin ji?
Mu duk ba wannan ba.
Eh.
Baffa na ne ya turo mu gurinka.
To.
Domin mu kawo maka saƙo.
Saƙo kuma? Wane irin saƙo haka?
Ga saƙon, ya ce ka yi amfani da wannan.
Wannan?
Laya ne, za ka yi amfani da wannan ranar shaɗi.
Ranar shaɗi?
Eh.
Ko ajiye shi nan a aljihuna?
Eh, ka ajiye shi a aljihunka, ranar shaɗi za ka fito da shi ka yi amfani da shi. Laya ne za ka sa a jikinka.
To, na gode.
Allah zai baka nasara. Dokar shaɗinmu, Magaji zai maka bulala 10.
Eh.
Idan Allah ya kai mu mako ya zagayo, za ka rama bulala 10. Duk wanda ya kuka a wannan bulala 10 shine ya rashin nasara. Wanda bai kuka ba Shine yi nasara.
Allah ya ba mu nasararsa.
Amin, amin.
Allah ya ba mu nasararsa.
Amin. To mu za mu koma.
Za ku koma?
Eh.
To shikenan, na gode Jarme. Na gode. Ki kula min da kanki. Shikenan, na gode.
Ye kuwa ku je jama'a. To, wannan abu ne wanda kun gani jiya, kun saba gani jiya, kun gani yau ma kun gani. Saboda haka yau ma Allah ya kawo mu. Shaɗi ne za a yi shi a kan mutum biyu, da Magaji ɗan gidan Bafalawi da Baƙo ɗan birni a kan Jarme ɗan gidan Malam Ya'u. To jama'a, kamar yadda doka ta tanaza, yau za a fara shaɗi Baƙo ɗan birni da Magaji. Magaji zai wa Baƙo ɗan birni bulala 10. Idan sati ya zagayo, Baƙo ɗan birni zai rama bulala 10, wanda i kuka shine baras.
Magaji, magaji ma ya yi nasara.
Ina Magaji ya zo, za a fara. Ina Magaji ya shigo. Hey! To, Magaji ya shigo wannan fili. Saboda haka muna neman baƙo ɗan birni ya zo idan ya shirya. Muna neman baƙo ɗan birni ya zo idan ya shirya. Ga Magaji ya zo. Yana
Sauti.
Hey! Wannan shine baƙo ɗan birni wanda za su yi shaɗi da Magaji, wanda Magaji zai dake shi idan sati ya zagayo kuma ya rama akan Magaji. In sati ya zagayo kuma ya rama akan Magaji. Shi ne baƙo ɗan birni wannan. Shi ne baƙo ɗan birni.
Yanzu ka gane yanzu wannan bulala nawa zai masa? Bulala nawa zai masa?
Wannan shine Magaji wanda za su yi shaɗi da ɗan birni, wanda shi ne zai daki ɗan birni. Kun gani? Kun gan shi?
Tsaya mu duba mu ga ɗan birni, mu duba fuskar ɗan birni ko ta hawaye. Ɗan birni mu gani ya yi hawaye ne ya karaya ko bai karaya ba. Yawa, saboda haka mun duba mun ga ɗan birni, idan ɗan birni. Saboda haka ɗan birni ya shanye. Saboda haka Magaji zai ɗora guda biyar ɗinsa yanzu da suka sai guda 10 a jikin ɗan birni. Saboda haka ga Magaji zai ɗora. Saboda haka an yi shaɗi, Magaji ya daki ɗan birni. Saboda haka mako mai zuwa ɗan birni kuma zai rama kan Magaji. Yawa, sati mai zuwa in ya zo, ɗan birni zai rama dukan sa akan Magaji.
Assalamu alaikum masu sauraro da masu ganin mu a daidai wannan lokaci. Sunana Abba Excellency, kuma cameraman sannan editing a cikin fim ɗin Mai Tafiya. Kamar kullum yadda muka kawo samu muku tallan kayayyakin mu da muke gabatar muku da su a wannan lokaci. Muna sayar da takalma na maza da na mata, sannan muna sayar da abubuwa da suka shafi harkar cosmetic, clothing and cosmetic. Akwai POS muna yi, muna sayar da takalma daban-daban kamar yadda kuke gani. Akwai takalma na maza da na mata, akwai adasta shi ma na maza ne da na mata, sannan muna sai da like, akwai malias kamar yadda kowa yake gani. Sannan muna harkar transaction ɗin kuɗaɗe ga masu buƙata. Za mu tura maka, za mu baka cash and carry ba tare da an samu wata matsala ba insha Allah. Muna da garantin takalma na maza da na mata kamar yadda na gaya muku. Kamar kullum akwai muna da BP, sannan wannan like ne, akwai BP nashi mai kyau ne shi ma kamar yadda kuke gani. Wannan kyauta ce daga Abdul Clothing and Cosmetics suka bani kyauta. Ni ne naku Abba Excellent.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin ya ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi, ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Ja'e, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Manyan lafiya?
Lafiya ƙalau. Ni kwa jiya, Hadi, jiya na ga abun mamaki.
Game da me fa, Ja'e?
Game da wannan abin da aka yi na jiya na baƙo ɗan birni da aka yi ma duka Ya ban mamaki, shanye ina kasan ɗan gari.
Ja'e, ni ma fa abin nan ya ban mamaki. Eh, kamar ya saba.
Kai. Hadi, abin ka san babban matsalar mako mai zuwa a nan rigimar take. Saboda ka ga baƙo ɗan birni, ramuwar da zai akan Magaji, Magaji mugu ne. Saboda akwai fatar na ƙawo wallahi abin nan. Ka san Hadi, abin da yake faruwa, duk rigan nan ba jarumi kamar Magaji. Hadi, bana tunanin baƙo ɗan birni zai nasara akan Magaji, saboda Magaji duk rigan nan jaki ne jarumin ciki.
To ai sai dai mu jira kuma mako mai zuwa mu ga abin da Allah zai.
Allah ya nuna mana. Allah ya kai mu mako mai kama.
To shikenan Ja'e, shikenan lafiya.
Assalamu alaikum. Hello ƙawata. Dama ina niyyar in kira ki sai ga shi kin kira ni. Ok, ya gida? Ya mama? Dama ina so in kira ki. Sai ga shi kin kira ni. Magana kamar ko? Wallahi aƙalla yanzu wajen wata 2 kenan ina kiransa. Ba ta shiga, ba na samun sa. Gashi kuma Abba ya matsa min akan magana auren mu. Dama jiya na je gidan mahaifiyarsa, take gaya min cewa ya je wani ƙauye. To ni ma kaina na yanke shawarar ina ga gobe zan je ƙauyen nan, saboda kin san ba na iya daurewa in dai ban ji muryarsa ba ko ban gansa ba. Insha Allah zan je ƙauyen ni ma gobe.
To shikenan, na gode, na gode ƙawata. Kar ki damu, za mu yi waya in na tashi. Kashiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An wuni lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya gari?
Lafiya kalau.
Kai ne a tafe?
Wallahi ni ne.
To, sannu da zuwa. Barka da zuwa.
Wato Allah o akwai abin da ke tafe da ni.
To.
Ko jiya ne mamaki. Yaron nan ɗan birni, ka san abun shaɗin nan mamakin da ya bani. To na ga yaron nan Magaji ya zuba mu bulala har 10, kuma duk ciki ba mai sauƙi. Amma na ga ya hanye. Wallahi da na ga ya hanye abin ya ban mamaki, jiya kwana ne ban bacci ba.
Ni kana da abin nan.
Allah jama'a, akwai babban matsala fa.
To wallahi.
Kana ganin yaron nan Bako ɗan birni zai iya jure, zai iya nasara akan Magaji kuwa?
To, wannan abu ne na Ubangiji.
To shikenan dai, dai gaskiya mu dage da addu'a.
Muna nan muna kan addu'a ne.
Wallahi dai addu'a.
Muna nan muna yin ta.
Za mu ci gaba da addu'a.
Allah
Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ni zan koma.
To ka lafiya.
Shikenan.
Na gode, saka alkhairi.
Na gode, Allah
Sai Allah ya kai mu. To sai jima.
To, gobe ne dai ranar shaɗi. Gobe ne za ka rama duka. Allah Ubangiji ya ba mu nasara.
Wannan fa.
Ka je ka yi alwala, ka yi sallah, ka roƙi Allah, Allah ya ba mu nasara a kan shi.
Gaskiya ne, mu dama ai muna cikin nasara, amma za mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu nasara.
Ni yanzu zan koma.
Za ki koma haka da wuri-wuri? Shikenan Jarma, na gode. Na gode Jarma.